Imam ya kare karatu, mun yi wanga bayanin tare da shi Imam Ali, because ban gane malimanci nan ba, kuma ban gane da sarautar nan nashin nan ba da yake da shi. Dukansu sun shigo cikin wannan gida. Bawa na ne, yaro na ne, kuma bosu na ne, ban da yadda zai yi, don wanda ya baka abinci ka ci ya kamata, wanda ka ce mai ka gode ya kamata ka san yadda za ka yi da shi ko da bawa ne. Allah ya saka ma Imam da alkhairi. Allah kuma ya taimake shi ƙwarai kuwa.
Amin summa amin. Amin summa.
Na'am. Imam Rashid,
Na'am, Bindigan Baba.
barka da zuwa.
Barka da Bindigan Baba, mun tashi lafiya.
Shi alkhairi Imam Rashid.
Masha Allahu.
Ya ƙoƙari kuma?
Lafiya alhamdulillah.
An yi sallah lafiya?
Lafiya kalau kalau.
To mun gode ma Allah.
Masha Allah.
Yau me za ka zo muna da shi cikin wannan gida?
Yau za mu yi magana akan gaskiya. Na farko, menene gaskiya, kuma ya ya kamata mutane su riƙe gaskiya?
Na'am.
Shi yasa taken karatunmu na yau shine gaskiya dokin ƙarfe, kamar yadda Hausawa suke faɗi.
Gaskiya Da shi yau wannan abu za mu duba
dokin ƙarfe. Insha Allah wannan shine abin da za mu yi magana akai.
don shi gaskiya gaskiya ne.
Gaskiya gaskiya ne, kuma gaskiya dokin ƙarfe ne.
Yana nan dindindim.
Ba zai taɓa canjawa ba.
Masha Allah. A ci gaba da karatu.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Za ka zo shi ka zo da supporter ko?
Na'am, sai ga ni da Imam Ali jagoran wannan tafiya baki ɗaya insha Allah.
Babban ne babu. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, al'ummar duniya, al'ummar Ghana, al'ummar Kumashi da na ko'ina baki ɗaya, mutane da aljanu duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda yau muna ranar Lahadi, 25 ga watan bakwai shekara ta 2021.
Na'am.
Muka ce bari mu zo mu yi magana akan abin da ake cewa gaskiya.
Na'am.
Hausawa suka ce wai gaskiya dokin ƙarfe.
Na'am.
Shi makaryaci baya hawa. Makaryaci bai hawa dokin ƙarfe. Saboda haka shi yasa muka duba muka ga wai shin menene ma gaskiya a cikin Alkur'ani. Muka ce za mu ware wannan lokaci mu zo mu yi magana a kai.
Na'am.
Saboda haka muna ƙara falakar da 'yan uwa al'ummar musulmi cewa muna da feji akan Facebook. Sunan fejin na shine Quranic Believers. Sannan muna da Quranic Believers TV akan YouTube. Sannan akwai Imam Rashid TV shi ma akan YouTube. Za ku samu karatukan mu a cikin wayannan channel baki ɗaya. In kana so ka gan mu live video a yanzu, ka je kan Facebook ka rubuta wannan Quranic Believers, za ka gan mu live video wannan program da muke a Alpha Radio, gidan radio mai tarin albarka. Kuma yan uwa ku yi ta sharing, muna ganin ƙoƙarin da ake na share, ana ta share, ana sharing, a ci gaba a tura shi ko ina al'ummar musulmi su samu. Allah ya sa mu dace baki ɗaya.
Amin.
Saboda haka tashin farko abin da ya kamata mu kai hankali kai shine, tunda ita gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ma ƙarya ce, tana nan a matsayinta na gaskiya, ita ba za ta canja ba ita gaskiya, ƙarya ma tana nan a matsayinta na ƙarya, ba ranar da za ta canja har abada. Duk wata kwaskwarima da za a yi mata tana nan dai ƙarya ce. Shi yasa sai Allah ya ja kunnen mu a cikin Alkur'ani. Wane irin jan kunne mana? Shine a cikin Suratul Baqara, sura 2, aya ta 42. Yace wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Yace kar ku yadda, la ce annahiya aljazima tajzimu fi'l al mudari, talbisu fi'l mudari'un majzumun wa alamatu jazbi wato hazfun nun li'annahu min al af'al al khamsa wal wawu damirun muttasil mabni ala sukun fi mahalli rafa'i fa'il. Saboda haka abin da Allah yake faɗi, ya ce kar ku yadda, an hana ku, ku ce wai ga gaskiya ga ƙarya za kuma a haɗa su wuri ɗaya. Daga kaga an yi haka aka ce wai an haɗa ƙarya da gaskiya, Allah ya ce wa taktumul haqqa, kar ku take gaskiya. Saboda daga kaga an ce wai gaskiya da ƙarya a haɗe, to za a yi magudi kenan, za a yi ciwa-ciwa, ana so a mutsuke gaskiya ne. Maimakon a zo da iya ƙaryar sai a ce to bari a ɗan yi mix, ta yadda daga ka yi magana ka ce kaza ƙarya ne, sai a ce to kaza fa aiki gaskiya ne. Wai so ake ka karɓi wannan gaskiyar, a garin haka in ya zo sai a haɗa ma da ƙaryar. Shi yasa sai Allah ya ce to ya ma hana kar a haɗa.
Na'am.
Daga an haɗa to an saba mai kenan.
Na'am.
Saboda haka alhaq a cikin Alƙur'ani kalma ce da ta zo ɗai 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 gurare daban-daban har guri 283.
Na'am.
Allahu akbar.
Alhaqqu a cikin Alqur'ani tana nan daban-daban, wani gurin ta zo a fi'ili, wani gurin ta zo a ismi, wani gashi nan dai. To yana da kyau mu sa hankali mu gano ma'anonin da alhaqqu yake nufi a cikin Alqur'ani. A nan dai gashi jan kunnen da Allah ya mana, maganar ba a nan ta tsaya ba. Idan muka ƙara zuwa da cikin Suratul Baqara din, sura 2, aya ta 91, sai Allah yake ce mana: wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu. Su mutane da kake gani, idan aka ce musu ku zo ku yi imani da abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu dai mun yi imani da iya abin da aka saukar zuwa gare mu, ko qalu nu'minu bima unzila ilaina wa yakfuruna bima wara'ahu, amma suna kafircewa dukkan abin da yake bayansa.
Na'am.
Ana maganar Yahudawa a lokacin da aka zo da Alkur'ani. Suka ce su da Attaura kawai da Injila suka yadda ko Zabura, amma su Alkur'ani ba za su karɓa ba.
Ba su karɓa Alkur'ani.
Ba su karɓan Alkur'ani. Sai Allah ya ce shi kuma Alkur'anin fa wa huwa alhaqqu, shi Alkur'ani shine alhaqqu.
Shine gaskiya.
Shine gaskiya, babu miss. In kana neman inda ba shakku, ba wata kalma ɗaya da za ka yi kokwantanta, to sai Alkur'ani. Wa huwa alhaqu, wannan staff ne daga Allah, ya ce alhaqu ne Alkur'ani, gaskiya ne. Gaskiya wai dokin ƙarfe, makaryaci baya hawa. Shi yasa ni'ima ce ka yanka kana bin Alkur'ani. Wannan yana tabbatar da me? Kai mai gaskiya ne, shaida daga wurin Allah. Musaddiqan lima ma'ahum, kuma shi Alkur'anin nan yana gasgata dukkan abin da ke tare da su a wannan lokacin. Alkur'ani bai karyata Attaura ba, Alkur'ani bai karyata Linjila ba, Alkur'ani bai karyata Zabura ba, Alkur'ani bai karyata Suhufi Ibrahim ba. Duk littafin da ya zo daga gurin Allah ba kuma ya karyata wani wanda ya zo daga gurin Allah. In ka ga littafi, wannan ya ce wancan ƙarya yake, wannan ya ce wannan ƙarya yake, wancan ya ce wayancan duka ƙarya suke, to babu littafin Allah ciki ko ɗaya. Shi ne abin da Allah yake nufi a nan. Sai Allah ya ce to qul falima taqtuluna anbiya Allah min qabl in kuntum mu'minina. In dai da gaske suke suna yadda da wa'annan littattafan nasu ne, to me yasa suke kashe annabawan Allah inda gaske sun yi imani da Allah? Kamar yanzu ne sai ka ji mutum ya zo, ai mu mun yarda da Qur'ani, ai mu mun yarda da kaza, amma sai ka ga makirci iri iri, kuma kana wa'azin Alqur'ani yana ma makirci, amma daga an yi magana ce ai mu mun yarda. Sai Allah ya ce to me yasa? Tambaya ce. Falima taqtuluna anbiya Allah, inda gaske kun yarda da wa'annan littattafan da suka gabata, to me yasa kuma kuke sa hannu kan annabawan Allah har ku kashe wasu, inda gaske kun yi imani? To amma sai dai Allah ya faɗa mana dalilin a cikin Alkur'ani mai girma. Bai bari ba, a cikin Suratul Baqara din, sura 2, aya ta 109, ya ce wadda kathirun min ahli kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffara. Saboda me? Sai Allah ya ce hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Burin da yawa daga cikin ahli kitabi shine su yi me? Su batar da ku, su juyar da ku, ku bar addinin. Bayan kun yi imani, ka fahimci gaskiya, ka fahimci Alkur'ani, wani ya zo ya fitine ka, ya sa ka a gaba da makirci iri-iri, wai dole sai ka bari. Sai Allah ya ce saboda me? Bai bar ba, sai gaya mana dalilin, ya ce saboda tsananin hasada ne. Hasadan min indi anfusihim, hasada ne bisa karan kansu. Yana ga kaman ka nufaci wani alkhairin da shi an kudindine shi, ya rasa yadda zai iya samu, to bari a yi taɓare.
Shi ba Yahude kenan.
Shi ba Yahude.
Na'am.
Sai a yi mutuwar kasko baki ɗaya. To shi yasa abin tsoron a cikin wannan magana da ake shine ɗabi'ar Yahudawa ce. Matuƙar kai musulmi ne, kar a ganka da wannan ɗabi'a. Daga an ganka da wannan ɗabi'a, wannan yana nufin inda ba Yahuda ya cire kafarsa, ko kana sallah kai ma nan kake sa taka kenan. Hatsari ne, ba ɗabi'ar musulmi bace ba. Daga ka ganka da wannan ɗabi'ar, mutum ya fahimci gaskiya, kana so dole sai ka juyar da shi, to ka tuhumi imaninka, saboda ba ɗabi'ar musulmi bace ba. Ko kana sallah, ɗabi'ar Yahudawa ce. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, ga alhaqu ta bayyana, Allah ya ce Alqur'ani shine alhaq. Sai Allah ya ce fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ku dai ku yi afuwa, sannan ku yafe duk irin makirce-makirce da ɗan kira da ƙananun maganganu da sunayen banza da tsokana da cin mutunci da dukkan yarfan da za a yi muku da sharrace-sharrace. Allah ya ce ku dai ku yi afuwa, ku bari hatta ya ati Allahu bi amrihi, Allah zai zo da al'amarinsa. Ana zaune, wallahi wanda yake nufin ka da sharri kawai sai ka gan shi a hannu.
Watakila sai dai ma kai ka taimaka mai ka fidda shi daga wannan halin. Ya faru babu adadi a cikin rayuwa. Shi yasa Hausawa suka ce wai a gargaɗi mai gina ramin mugunta. Saboda mai inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah akan dukkan komai mai iko ne. To wani zai ce ga maluma nan sun zo, wasu har sun rubuta tafsirai, wasu sun haddace Alkur'ani, wasu sun yi kaza, yanzu a ce wannan abin su ba su fahimci daidai ba duk ilimin su? Sai Allah ya ce kai saurara ka ji. A cikin suratul Baqara din sura 2 aya ta 146 zuwa ta 147. Sai ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Akwai wanda Allah ya kawo littafi ya ba su waɗanda sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yansu. Sun san shi ciki da waje, sun gane mai Allah yake nufi. Sun san saƙon da yake ciki, sun san shi kadai ake bi a yi addini. Amma sai Allah ya ce wa inna fariqan minhum, akwai wasu jama'a daga cikin su la yakatumuna alhaqa, lallai ba su da aiki sai ɓoye gaskiya. Sun gane amma za su mutsike ne su ɓoye. Wa hum ya'lamuna, Allah ya ce da gangan duk suna sani.
In ka ce an san gaskiya ana son a ɓoye gaskiya.
Na'am.
Me kake nufi da ana son a ɓoye gaskiya?
Ka san su mutane abin da yake ba su mamaki shine yanzu a ce kai ka fahimta, malam wane bai fahimta ba. Yanzu kamar malam wane, wani ya rubuta tafsiri, wani ya rubuta littafi, wani shekara kaza yana karatu, yanzu ka zo ka ce kai kaɗai ka gane gaskiya, ana ta magana. Sai Allah ya ce wa inna fariqan minhum, ka san wasu daga cikin waɗannan masu ilimin fa la yaktumuna alhaqa, suna ɓoye gaskiya ne, wa hum ya'lamuna, sun sani da gangan saboda wasu bukatunsu na rayuwa.
Innama wayansu littattafai da ake wallafawa ana bayanai daban-daban cikin nan, wannan littattafan nan ana sa interest ciki ne ko dai?
Ba ma na wasa ba, manufan kenan ai. Menene manufar? Allah ya ce ga iya abin da za a yi addini da shi, wani ya ce dole sai an ƙara. Na farko wannan abin idan babu shi a cikin littafin da aka zo da shi ya nuna Allah bai buƙata kenan. In kuma akwai shi to me amfanin ƙarawar? Ka gane?
Na.
Shi yasa a nan gurin Allah ya ce ya daina baka mamaki wai malam wane, malam wane, an saba wa malam wane. Allah ya ce akwai masu ɓoye gaskiyar da gangan. Kai kuma ba za ka gane tunda baka san zuciya ba. La'alla manufar da ta sa ya ɓoye kai ba za ka gane ba. Sai Allah ya ce shi Alqur'ani alhaqqu min rabbika. Allah ya ƙara buga mai sama ya ce gaskiya ne daga wurin Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarina. Kar ka yadda ka kasance daga cikin masu shakka. Idan ka ga wani na shakkar Qur'ani, yi istighfari ka tashi ka bashi waje. Kar ka yadda ka taya shi ko aya ɗaya. Saboda me? Alhaqqu min rabbika. Gaskiya dokin ƙarfe, wai makaryaci ba zai hau ba.
Kana nufin in kana bayanin Kur'ani, wani ya kawo hadisi ko wani bayani, a share wannan magana a kama na Kur'ani?
Na. Na. Ai babu gamawa. Hausawa suka ce wai hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Yanzu a ka'ida ko da a ƙasar Ghana da Allah, idan president yana magana, akwai wani wanda zai zo yi magana sannan a saurare shi fiye da wannan?
Kaman constitution kasan Ghana yana
Constitution kasan Ghana yana magana, sai a ce a'a, ga wani ya zo ya ce shi nashi constitution din zai rubuta.
Shi wani A yana da bayani kan constitution.
Yana da wannan bayanin da ya saba wannan constitution, kuma dole sai an bi nashi.
Ah.
Ya ce wannan freedom of worship din ƙarya ne, wannan freedom of speech din ƙarya ne. Dole shi zai rubuta nashi constitution din ne, ko kuma ya ƙirƙiri dokarsa da bata cikin wannan constitution din, shi kuma ya tabbatar da shi. Kaga wannan sai a fara zargin to ko dai ba lafiya ne ko kuma me ya faru. Wannan shine a taƙaice.
Kaga maganan kanga da kake yi ya jawo hankali na kan wani ruling da High Court ya yi Kumasi.
Na. Na.
Accra, na yaran sukurai da suka yi rasta.
Na.
Da suka tafiyan su suka ce ba su yarda yaran su shiga da wannan rasta, ba siffan kirki ba ne, ba kaza ba kaza ba kaza. Jejin mace ne ta ce wai wannan duka surutayya ne, constitution wai suna da hanya su je su tafi su.
Na. To kaga yanzu da yake constitution ya yarda da Allah ya hannu ko sun je.
Wai ba wani hujja da constitution ne.
To yanzu To wani magana aka ɗauka, na wanda suka hana ko kuma nata nan da ta da constitution?
Kuma da daman duniyan Ghana duka kowa ya dace kamar yaran kayan shi su, amma constitution Ghana wai sun cancanci su je su.
Kuma sun je.
Sun te.
Wannan shine magana. Ai idan mai doka na magana, doka tana magana, wanda ya tsara abu yake da haƙƙin tsarawa, ko me za ka faɗi, wallahi za dai ka faɗi ne, maganar banza ne. Sai ka kamar yana aiki, sai an zo wata gaba sai ka gane bai aiki. Yanzu da farko da ake ta wannan borin, ai an ɗauka za su hannu, an ɗauka akwai abin da za a yi a hana su.
Amma da ƙarshe sai aka gane ashe abin aikin banza ne, wannan surutan da wani gama kai da wani kaza na banza, tun da constitution ya ce su je. To haka Allah yake lamarin shi. Wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, sai an gama kaf sai ya ce to ni me na ce? Haka Allah yake lamarinsa. Ni ɗin nan da na faɗi, me ni na ce, to da shi za a yi aiki, tun da ni na yi ka. To shi Allah nan da ya yi ka, tun da constitution duka gane ana bin constitution ne. Waɗanda suka ce ba su karɓa, su ma suna bin constitution ne, ba su da dama su karɓa, suna ji suna gani aka karɓa, ba yadda suka iya. To shi ne daga nan ma za ka ƙara gane Allah abin tsoro ne. Shi yasa ya ƙara tabbatar mana a suratu Ali Imran, sura 3 aya ta 60, ya ce shi fa alqur'anin da kake gani alhaqqu min rabbika, gaskiya ne kuma direct daga wurin Allah. Kai fala takun minal mumtarin, kar ka yadda ka zama kana shakka.
Imam Rashid.
Na'am.
Zan kara tabbatar da wani magananka nan da kai last week.
Na'am.
Ka ce dabban da ya kusa duka ana yi a layya da shi.
Na'am.
Ba shi ya samu shekara kaza, abin da za a yi a ci duka.
Na'am.
Anya a yi layya da shi.
Gaskiya ne.
Cikin layyan ga kuma da na observe huskan malumma da kan shi ne kamar maganan kan nan gaskiya ne.
Na'am.
Za ga malumman da suka kawo dabbobin sadaka sadaka, malamin da kai shi ya san dabban da ya kawo nan
Bai kai wannan lokacin da ake faɗi ba.
Amma ga shi da nama.
To kaga kenan, Amma gashi dan ya yanka kuma.
amma ya yanka. Yes.
To yanzu ka duba, shi yasa aka ce ai alhaqu. Gaskiya ita ko wallahi duk yadda aka ɓoye ta wata sai ta yi halinta. Su da suke hana wannan kuma waye aka gani? Su suka yi aka gani.
Ni na gani.
Ba nan wani ya ce wai ya je zai sai shanu zai layya, wani malami ya zo ya ce wannan shanun bai layya ba. Ya ce wai ai bai da yi wannan shanun, ai idan shi na da matsala. Da ya bari ya tafi bai siya ba, sai malamin ya zagaye sai ya zo ya siya. Sai je kai shi ƙofar gidan malamin daure, ce a wannan shanun da kace kan na siya ne, ya ce a'a ai ni zan ƙara nama ne. Ya ce ba layya zan yi ba, zan ƙara nama. Shi yasa ko wallahi ka bi gaskiya ka huta. Daga kayi ƙarya to ga kanan sunanka a hannu.
Sannan kuma ka ce Alkur'ani ya tabbatar da addinin musulunci.
Kwarai da gaske.
Annabawa duka sun kawo addinin musulunci.
Kwarai da gaske.
Da za a yi population and housing census, kowane akida ko kaka ce kai kaza ne, ka ce kai musulmi.
Ka ce kai musulmi ne.
Ko wai kaka ce kai kaza ne, ka ce kai musulmi.
To yanzu da Allah
Ina tambayan kaina yanzu, musuluncin kuma aka ce ka ce kai musulmi ne, kaka ce kai wani ƙungiya ne, sha na fushi.
To ka gani.
Ai rabuwan dama, rabuwan Sheikh ba su da rabuwan, ai dama munafinci ne da karya.
To wannan munafinci da ƙarya.
Ka tabbatar ni musulmi ne, na tabbatar kai musulmi ne. Amma iya kawai ne ra'ayi ne na wasu maluma.
Kwarai da gaske. Ra'ayi ne ya bambanta. Aha.
Malamin ga ya dora na kan ra'ayi kaza, kai kuma malamin ga ya dora ka kan ra'ayi kaza. A nan inda muka sha bambanta kenan.
Imam Rashid, abinda ya ba ni tsoro sosai shine malumma ingantattu da suke hukunta waɗansu kungiyoyi na addini kamar kafirai ne.
Inda muka sha bambanta. Na.
Hatta Amadiyawa an ce su kare kansu cikin musulmai.
To ka gani.
Ka bambanta.
A to ai dama an san musulman ne kawai ne ra'ayi ne.
To yanzu abin da yasa zaka gane, shi yasa muka ce ƙarya ba ta da amfani.
Na.
Gaskiya ita ce dokin ƙarfe.
Na.
Yanzu da wanda zaka ga yana ni musulmi ne, ana ƙarya kake kai arne ne. Yana ni fa musulmi ne, ana ƙarya kake kai kafiri ne. Sai aka zo kuma aka ce wallahi ka ce kai musulmi, dan Allah kai musulmi ne.
Ba bin sallah.
Ka gane?
Kaka yadda.
Saboda an zo za a gida kar ka yadda.
Kaka ce kai Tijjani ne, ce kai musulmi ne.
Wai yanzu kai da ake koran ka, wai an kamo ka yanzu dole sai ka ce kai musulmi ne. Wallahi ina tabbatar maka inda yana yiwuwa a ƙara har wanda ba musulmi ba za a ƙara su ciki. Sai ka gane ashe interest ne. Yanzu da interest sun ya zo daidai da ana buƙatar ka, wai ka ce kai musulmi ne. Shi yasa to tunda ya san kai musulmi ne har yana cewa ka ce kai musulmi, me yasa a baya ya fidda kai? Tambayar da zaka mai kenan. Me yasa a baya ya fidda kai?
Gaskiyan ya bullo ne.
Ya bullo ne gaskiyar nan da yanda aka ɓoye za ta yi halinta. Shi yasa Allah yake ƙara faɗa a cikin suratu Ali Imran sura 3 aya 71. Yake cewa ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi ma abota littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batili, wai me yasa kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya ne? Ka gane?
Na.
Ɗabi'ar cakuɗa ƙarya da